Bubsal on the beats.
Waiwaye adon tafiya ne, ‘yar budurwa, ki juyo ki kalle ni, ki juyo ki kalle ni, ‘yar budurwa, ni ne nake son ki. Tunda na ganki a farko zuciyata ke son ki, ki daure ki so ni, rayuwata zan samu sauƙi. Ki ce ta farko da zuciyata ta yi aminta da ke.
Haba malam, me ya sanya kake damuna? Ko an gaya maka ni budurwa ce da kake sona? To aure gare ni, malam, ka daina damuna. In mijina ya ganka zai ɗauki mataki a kanka.
Ni ban damu ba, zuciyata ke take so, kuma ta aminta da ke, zan miki kome kike so. Burina ki amince da ni, haka nake so. Ko da kina da aure ba zai hana in nuna ina son ki ba.
Haba malam, kai musulmi ne ko ba shi ba? Dan na ga kana neman shiga hurumin da ba shi ba. Na faɗa maka ina da aure, amma baka yarda ba. To na faɗa maka gaskiya, in ka ƙi ji baka ƙi gani ba.
Na faɗa miki in dai akan ki ne kome ni ban damu ba. Ko mijinki ya zo zan faɗa masa, ba zan ji tsoro ba. Zan faɗa masa ni ina son ki, auren ki da shi za a raba. Na faɗa masa na fi shi son ki, ya bar min ke ya yi haƙuri.
Na faɗa maka mijina alƙali ne zai ɗaure ka. Sannan babban ɗansa soja ne baya barin ka. Me bi mishi ɗan sanda ne ba zai bar ka ba. Sannan na ƙarshen mofol ne zai iya baje ka.
Babu komai, ni inda akan ki ne zan yarda in rasa raina. Ko da a ce za a harbe ni ko a cire kaina. Dukkan wuyar da zan sha na yarda zan ba da raina. A kanki ba abin da ba zan iya yin jura ba.
To shi kenan, tun da ka faɗa zana gwada ka. To shi kenan, ka hau titi mota ta take kanka. In har ka yi rai na yarda za na kashe aure na aure ka. In ka yi rai zan aure ka, in ka mutu shi kenan.
Kin ce na hau titi mota ta take kaina. Wannan shi ake kira rashi na ƙauna. Dama batun da nake so nake na gwada kaina. Zan yi juriya na rashin rayuwa ko ba za na iya ba.